Ana sa ran ɗan wasa Federico Valverde zai fara tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasa Trent Alexander-Arnold ana sa ran zai fara lamba 2 a wasan Real Madrid na gobe da Valencia. A hukumance an bayyana alƙalin wasan da zai jagoranci wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na gobe da Valencia. A karo na farko ɗan wasa Kylian Mbappe zai fafata wasa ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba tare da ɗan wasa Jude Bellingham, Vini Jr da kuma ɗan wasa Rodrigo ba. Sai kuma batu a dangane da kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa da kuma kalamai da yi akan buga wasa na 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkonsa. A hukumance an tabbatar da cewa ɗan wasa Federico Valverde zai dawo tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan ta na gobe wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia a gasar La Liga. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, rahoto ya tabbatar da cewa shi ma ana sa ran zai fara a lamba 2 na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan da za ta buga gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia a gasar La Liga. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe, wannan shine karo na farko da ɗan wasa Kylian Mbappe zai buga wasa ba tare da ɗan wasa Vini Jr, Rodrigo da kuma ɗan wasa Jude Bellingham a cikin fili ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasa Vini Jr zai rasa wannan wasan ne sakamakon dakatarwa da aka yi masa na adadin yellow card da ya samu, sai kuma ɗan wasa Rodrigo da kuma ɗan wasa Jude Bellingham za su rasa wannan wasan ne sakamakon wannan injury da suka samu, wanda hakan ya sa ɗan wasa Kylian Mbappe karo na farko kenan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da zai buga wasa a cikin fili ba tare da ko ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasannin ba. Idan kuma muka dawo dangane da ɗan wasa Ibrahima Diaz, ana sa ran ɗan wasan zai fara a 'yan wasan 11 farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan da za ta buga a gobe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia. Sai kuma mu dawo kan kwacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Alvaro Arbeloa, rahoto ya tabbatar da cewa ya bayyana cewar yana son kowane ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yake buga wasa a asalin gurbinsa da yake so, sannan kuma asalin gurbinsa na ƙwallon ƙafa. Ya ce amma kuma 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid baki ɗayansu kowa ya riga da ya sa a ransa cewa zai iya buga kowane gurbi idan ta kama domin a kare bajin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, in ji shi kwacin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din Alvaro Arbeloa. Sai kuma batu a dangane da alkalin wasan da zai jagoranci wasan Real Madrid na gobe da Valencia. A hukumance an zaɓi alkalin wasa Alberola Rojas a matsayin alkalin wasan da zai jagoranci wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din na gobe wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia a gasar La Liga. So magana ta gaskiya, wasan gobe na Real Madrid da kuma Valencia wasa ne wanda zai ɗauki hankali ƙwarai da gaske. Yana ƙara jaddadawa, wannan su ne labaran. Allah ya sa mu dace.